A wannan gabar da ke jawo hankali 'yan uwana masu da'awa. 'Yan uwana masu da'awa, yadda za mu tara mutane mu dinga maganganu ana muna kabbara ana caji. Mu sani fa mutanen nan fa za su kai mu ne su baro. Yau idan an kama ka kai malami kai wasu maganganu, to su fa waɗanda kake tarawa wallahi ko gumi kwano guda wasu iya kai maka gidanka. Yadda kuma wani zai kiran ka a matsayinka kana malamin addini, kana ɗalibin ilimi, ya kira ka ya ce akar maka lahu wane kaza wane kaza, ya turo maka audio ko ya turo maka bidiyo ko wani abu da kama da haka.
Dan ɗaya ƙara
da ɗaya ƙara harzuka ka kawo mimbari ka dinga caji, kana fisge-fisge. To wallahi duk wannan ba hanya bace mai kyau. Shi bai da baki Wato kai ya mai dan gidan rediyo kenan, kai ya mai so BBC sakin labaru ko ya ɗauko ya tura ma ya tura ma.
Da bai yi ba.
To wannan duk ba daidai, wannan hanyar ba daidai bace. Ana duk abin da ya zamo cin mutuncin mutum ne, zubar da kiman mutum ne, bai kamata ba. Yanzu zaka ga mutum yana da iya sun kai 30, ga jikoki, ga mi ga mi ga mi. To don Allah Hajiya Zara, ya kamata ka fito kiri kiri ka ce wani dan ta'adda ne, wani kaza ne, wani kaza. Kuma alhalin kai duk samma'iya ce fa, hiya sai ne fa, ba tabbaci bane. Kawai ka ce wani dan ta'adda ne, wani dan ta'adda ne, wani dan ta'adda ne, kuma in kada ne akai kotu. Sannan kai ba wa gaban ka an kai abubuwan nan ba, wasu na ka turo maka information, yalla ko audio ko bidiyo ko takardu. To idan aka buƙace ka ka zo gaban kotu ka kare kanka, Wallahi babu mai zuwa.
Duk za su ƙyale ka.
Wasu jami'an tsaro na wasu baka information. Wani jami'in tsaro ne za a kai ka akan maka lahu gaban kotu, ya fito ya bayyana kai ne ya ce shi ya turo ma.
Ya riskin aiki.
Ya rasa aiki ne. To ya kamata masu wa'azi su zamo suna da civilization, suna da wayewa ta musulunci. Kada mu zamo wawaye waɗanda za a dinga garawa, ana mana ihu, ana mana kabarbari, mu dinga tuma, mu dinga cika muna maganganu, wallahi za a kai mu a baro. Duk abin da muka faɗa a saman mimbari, wallahi tallahi sai mun kare shugaban Allah. Wallahi kaka kuskura ka ci mutuncin kowa akan wani abu na duniya. Kaka kuskura a ce a baka wani abu ka zubar da daraja da kimar wani mutum, wanda ba daidai bane. Wanda zaka zo ka ce mai faɗan ta'adda ne fa, ɗaya gare shi, yana da jikoki, yana da surukai. Fi sabilillahi yanzu kai kana son a zubar da kima ka da darajar ka. Da ma a ce abin zai tsaya gare shi ɗaya ne, a'a, zai tsaya akan family ne. Yanzu ya za yi a ce an ce wani ɗan ta'adda ne in zo aure ɗiya ce, ya za in zama suruki ne? To wa'annan duk kurakurai ne wa'anda ya kamata mu masu da'awa mu yi ƙoƙari mu gyara su. Ba daidai bane masu muna kabarbarin nan suna zuga mu, wallahi kai mu suka su baro. Ni yanzu ba na je Abuja ba ne, na je Abuja na dawo, mutum guda bai kamar ko naira bai ba gidana.
Lokacin da aka kama ka?
Na ƙwarai kuwa. Mutum guda wallahi bai kai naira bai gidana ba. Iyaka dai cikin iko Allah ya sa ko dai aka kama ni akwai kuɗi gidana aje. Shi yasa ba ta damu ba. Damuwar da mi ba a ce kila babu wani abu a yami babu mi, amma wallahi malama Zara, duk da ku ga mallami ya soki wane, ya soki wane, wanga ya ɗauka ya shi yana wanga ya ɗauka su ta zuzuga shi a ce duk duniya babu mallamin Allah sai wane. Sauran mallamai duk abin gane in naira ta yi Allah ne. Wallahi talla ba masoya bane. Wallahi don haka mu shiga taitayen mu. Don haka al'asuli abinda asali ga addini, lalle shugabanni abin da su ta ƙasa a musu nasiha. To in babu kowa babu hanya, babu illa a bari a faɗi musu gaskiya. Yawwa, wannan shine insha Allah.
Kenan rashin bada ƙofar shi ke sa a hau mambarin.
Kware kuwa, rashin bada ƙofar gaskiya shi ke sa a hau minbari. Inda za mu samu hanya mai sauƙi, to lalle insha Allah ta'ala ba za mu hau minbari mu ce wani bai abu kaza ba, wani bai abu kaza ba. Kuma ana so shi malami ya zama mai balance, kada ya dinga a ce yana ƙila wani ɓangare bai wanga ɓangare. Idan ka ce wani yayi daidai, to in bai daidai ba ka ce bai daidai ba. Idan ka ce wani bai daidai ba, to in yi daidai lazim a gare ka ka zo ka ce lalle ya daidai. To haka al'umma za su fahimci cewa kai ba adawa kake ba, ba kiyaye kake yi ba, kai kana faɗin abin da ka fahimta ne na gaskiya. Wannan shine.
Masu
A wannan gabar da ke jawo hankali ƴan uwana masu da'awa. Ƴan uwana masu da'awa, yadda za mu tara mutane mu dinga maganganu ana muna kabbara ana caji. Mu sani fa mutanen nan fa za su kai mu ne su baro. Yau idan an kama ka kai malami kai wasu maganganu, to su fa waɗanda kake tarawa wallahi ko gumi kwano guda wasu iya kai maka gidanka. Yadda kuma wani zai kiran ka a matsayinka kana malamin addini, kana ɗalibin ilimi, ya kira ka ya ce akar maka lahu Wane kaza, wane kaza, ya turo maka audio ko ya turo maka bidiyo ko wani abu da kama da haka.
Dan ɗaya ƙara harzuƙa ka.
da ɗaya Ƙara harzuƙa ka, kawo mimbari ka dinga caji, kana fisge-fisge. To wallahi duk wannan ba hanya bace mai kyau. Shi bai da baki Wato kai ya mai dan gidan rediyo kenan, kai ya mai so BBC sakin labaru ko ya ɗauko ya tura ma, ya tura ma.
Da bai yi ba ba.
To wannan duk ba daidai, wannan hanya ba daidai bace. Ana duk abin da ya zamo cin mutuncin mutum ne, zubar da kiman mutum ne, bai kamata ba. Yanzu zaka ga mutum yana da ɗiya sun kai 30, ga jikoki, ga mi, ga mi, ga mi. To don Allah, Hajiya Zara, ya kamata ka fito kiri kiri ka ce wani dan ta'adda ne, wani kaza ne, wani kaza. Kuma alhalin ka duk samma'iya ce fa, hiya sai ɗaya ne fa, ba wani tabbaci ba ne. Kawai ka ce wani dan ta'adda ne, wani dan ta'adda ne, wani dan ta'adda ne, kuma in kada ne akai kotu. Sannan kai ba wa gaban ka an kai abubuwan nan ba, wasu na ka turo maka information, yalla ko audio ko bidiyo ko takardu. To idan aka buƙace ka ka zo gaban kotu ka kare kanka, Wallahi babu mai zuwa.
Duk za su ƙyale ka.
Wasu jami'an tsaro na wasu baka information. Wani jami'in tsaro ne za a kai ka akan maka Allah gaban kotu, ya fito ya bayyana kai ne, ya ce shi ya turo ma.
Ya riskin aikin.
Ya rasa aiki ne. To ya kamata masu wa'azi su zamo suna da civilization, suna da wayewa ta musulunci. Kada mu zamo wawaye waɗanda za a dinga garawa, ana mana ihu, ana mana kabarbari, mu dinga tuma, mu dinga cika muna maganganu. Wallahi za a kai mu a baro. Duk abin da muka faɗa a saman mimbari, wallahi tallahi sai mun kare shugaban Allah. Wallahi. Kaka kuskura ka ci mutuncin kowa akan wani abu na duniya. Kaka kuskura a ce a baka wani abu ka zubar da daraja da kimar wani mutum, wanda ba daidai ba ne. Wanda zaka zo ka ce mai faɗan ta'adda ne fa, ɗaya gare shi, yana da jikoki, yana da surukai. Fi sabilillahi, yanzu kai kana son a zubar da kima ka da darajar ka. Da ma a ce abin zai tsaya gare shi ɗaya ne, a'a, zai tsaya akan family ne. Yanzu ya za yi a ce an ce wani ɗan ta'adda ne zo aure ɗiya ce? Ya za a zama suruki ne? To wa'annan duk kurakurai ne wa'anda ya kamata mu masu da'awa mu yi ƙoƙari mu gyara su. Ba daidai ba ne masu muna kabarbarin nan suna zuga mu, wallahi kai mu suka sabaro. Ni yanzu ba na je Abuja ba ne, na je Abuja na dawo, mutum guda bai kamar ko naira bai ba gidana.
Lokacin da aka kama ka?
Na kware kuwa. Mutum guda wallahi bai kai naira bai gidana ba. Iyaka dai cikin iko Allah ya sa ko dai aka kama ni akwai kuɗi gidana aje. Shi yasa ba ta damu ba. Damuwar da mi ba a ce kila babu wani abu a yami babu mi, amma wallahi Malama Zara, duk da ku ga mallami ya soki wane, ya soki wane, wanga ya ɗauka ya shi yana wanga ya ɗauka su ta zuzuga shi a ce duk duniya babu mallamin Allah sai wane. Sauran mallamai duk abin gane in naira ta yi Allah ne. Wallahi talla ba masoya ba ne. Wallahi don haka mu shiga taitayen mu. Don haka al'asuli, abin da asali ga addini, lalle shugabanni abin da su ta ƙasa a musu nasiha. To in babu kowa babu hanya, babu illa a mimbari a faɗi musu gaskiya. Yawwa, wannan shine insha Allah.
Kenan rashin ba da ƙofar shi ke sa a hau mambarin.
Kware kuwa, rashin ba da ƙofar gaskiya shi ke sa a hau mimbari. Inda za mu samu hanya mai sauƙi, to lalle insha Allah ta'ala ba za mu hau mimbari mu ce wani bai abu kaza ba, wani bai abu kaza ba. Kuma ana so shi malami ya zama mai balance, kada ya dinga a ce yana ƙila wani ɓangare bai wanga ɓangare. Idan ka ce wani yayi daidai, to in bai daidai ba ka ce bai daidai ba. Idan ka ce wani bai daidai ba, to in yi daidai lazim a gare ka ka zo ka ce lalle ya daidai. To haka al'umma za su fahimci cewa kai ba adawa kake ba, ba ƙiya kake yi ba, kai kana faɗin abin da ka fahimta ne na gaskiya. Wannan shine.
Na'am. Masu.